Rarara, kai baƙin jahili ne, bani da lokacinka. Martanin Davido, rikici ya ɓarke. J-Town ya shiga rikicin Salim Goje da amaryarsa. A halin yanzu dai Rarara fa na ta karɓan wuta a social media tun bayan da Davido ya mar masa zazzafan martani kan cewa inda ba don shi baƙin jahili ba ne, to da zai tsaya ya yi cece kuce da shi, amma Rarara jahili ne, saboda haka ba zai tsaya ba, zai wuce, saboda babu amfanin ka yi ta yin rikici da wanda bai san ma me yake ba, wato jahili kenan baki. Daga nan kuma za mu kawo muku bidiyon yadda Aminu J Town ya shiga rikicin Salim Goje da amaryarsa. A halin yanzu dai rikici ya barke a social media, ku sha kallo.
Martanin da ya masa martani ne na ilimi wanda sai hankalinka ya je wajen zaka fahimci ma cin mutuncin da Davido ya yi wa Rarara. Jama'a, Davido kawai ya ɗauko bidiyon Rarara da ya yi a jiya, sai ya yi engaging da hotonsa kamar yacce kuke gani, screenshot na yau a nan, sai ya yi engaging haka. Abin da ya ba Davido takaici shine Rarara bai iya kiran sunansa ba ma daidai, barantana a ce ya ƙalubalance shi akan wani abu da ya yi. Bai ma iya kiran sunansa daidai ba kamar yacce kuke gani, gashi nan. Da Davido ya rubuta yacce Rarara ya ambaci sunan nashi, sannan ya sa kuka, yana takaicin ma sunansa bai iya kira ba daidai, barantana a ce ya yi wani abu mai kama da sense. Jama'a, ko kun fahimci abin da Davido yake nufi a cikin wannan bidiyon kuwa? Kawai rubutun da yi, kawai wannan caption ɗin da ya, ko kun fahimta? Wallahi cin mutunci ne da cin zarafi wa Rarara, amma mutane ba za su fahimta ba. Abin da zai ba ku mamaki, da na shiga comment section, abin sai ya koma cin mutunci wa mutanen arewacin Najeriya aboki. 'Yan comment section ba su yi mamaki ba, abin bai ba su takaici ba, saboda wanda ya yi abin aboki ne. A comment section da na shiga, abin da suke rubutawa kenan, ai aboki ne, dan yayi wannan abin ba wani abu ba ne. Abin bai ba su haushi, bai kular da su ba, saboda sun san Rarara aboki ne. Ma'ana aboki dama shi ba shi da wani lissafi, ba shi da wani abu da ya kama da tunani ko sense. Jama'a, wannan Rarara bai zubar mana da mutunci ba? Rarara bai ci mana mutunci ba? Gaskiya Rarara ba kai tunani ba, ba kai lissafi ba, ba kai harka ta ilimi ba. Wallahi cin mutunci ka ja mana da zagi. Kai, la ilaha illallah, Allah samu dace.
Wannan aiki da kowa ya aikata a cikinsu. Shi dai Davido ya liƙa sunan yara guda 40 da aka sace aka yi garkuwa da su a jihar Oyo, ya tafi performance domin nuna alhini da baƙin cikinsa akan sace waɗannan yara da aka yi. Shi kuma Adamu Kahutu Rarara ya tattara 'yan Kannywood da wasu daga cikin 'yan social media kusan su 100 ko sama da haka, ya ɗauko su daga Kano ya kawo su Abuja har cikin majalisa, a inda ya nuna murna da farin cikin zagayowar ranar dimokuraɗiyya a Najeriya, wanda hakan yake alamta cewar yana tabbatarwa da ƙasa cewar ana zaman lafiya, dimokuraɗiyya ana yin ta cikin nutsuwa, babu wani insecurity da yake addabar mu a ƙasar Najeriya. Dan girman Allah, a cikin wannan aikin da kowa ya daga cikinsu, wane ne ya fi cancanta a kira shi da dabba? Idan Davido ne ya fi cancanta a kira shi da dabba, ku sa min ɗaya a comment section. Idan kuma Dauda Adamu Kahutu Rarara ne, ku sa min lambatu a comment section. A kafta kuma dan girman Allah a taya ni.
Kiki ne dan irin caption din na turanci baka iya rubuta ba, ko muna iya tura masa sakonka, amma ba za mu duk da na san daga nan zuwa safe yan kudu za su fara maka raddi, saboda me? A cikin sa akwai masu dan jin Hausa, amma matsalar na da su sai mun tare da makaman yaƙin mu, saboda irin fahimtar da za su maka, za su mana jimla ne su mana jami'i. Wato Dauda, tun daga zuri'aka, tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya, kai har zuwa lahira, idan ana zuwa World Cup, wallahi a zuri'an ku ba ku zuwa inda Davido ya je wannan display din ba, ba za ka iya ba. Wanda idan wannan saƙon ya kai wa Davido, baka da wannan classic class din ma da level din da Davido zai mai maka da martani. Sannan wannan kuɗin mu da aka ɗauka, hakkin mu da aka ɗauka na 'yan Najeriya, aka ji aka karɓo uwarka lokacin da aka sace ta, Allah ya isa, wallahi ran tashin alƙiyama sai mun yi hisabi da kai a gaban Allah, sai an biya mu hakkin mu. Ko da ya rage shine tsirar ku, mu sai an ɗibi zunubin mu an ƙara muku. Wallahi sai mun yi dragging ku, so kun ki shiga sai hakkin da namu kai. Idan kai ma baka yafe ba, ka sa mana a comment section. Hatta ƴaƴan ƴaƴanmu wallahi sai an kasafta, su ma suna ciki, saboda me? Wannan jinin namu yana wanda za su zo duniya yana tattare da mu, saboda a cikin hakkin mu aka je aka karɓo uwarka, wanda kake zagin Atiku yanzu akai, iya irin ƙoƙarin da Atiku ya maka.
Wallahi da ka ji kunya a duniya, ballantana ka ji lahira ka kunyata a wajen Allah. Tun a duniya Allah ya kunyata ka, ka ci gaba. Ina mutanen ka da ake kashewa kamar dabbobi, ake yanka su, ake musu fyaɗe, ake tada ƙauyuka, ake ƙona ƙauyuka, ake mana bidiyo ana tura mana muna gani, ka ce wai ba komai ake yi ba. Kar ka damu, insha Allah duniya ta ishi kowa. Mutuwa ko a daren nan Azra'il na iya ɗauke ranka. Da ina da Allah subhanahu wataala kenan sai ya ɗauke dukkan mu. Yanzu ni da nake bidiyon nan ma ban ma san kunan da minti 1 zan karawa haka kai ma da ina da Allah kenan. Azra'ilu minti 1 ko ubanka waye, har ta a cikin bilin an ɗauki rai. Yar'Adua yana nan aka ɗauka, Abacha yana can aka ɗauka, nawa a suna cikin bilin aka ɗauka. Ballantana kai a banza a banza wanda kake Kano a gida a zaune. Ka jira sakamakon Ubangiji, ka jira ran da Allah zai kama ka. Wannan shine. Allah sa mu dace. Ba dan sake yin bidiyo akan ka ba. Dan Allah kuma sharing da posting bidiyon nan domin isa ga Dauda. Wannan shine. Allah
Dan Allah, dan Allah mu tura wannan abun na wannan bidiyon da Rara ya saki. Dan Allah mu tura ta. Wai ka fito duk abun nan da yake faruwa, kai baka ma ga wannan ba. Wai sai wani wai saboda wai Davido ya sa wai sunayen yaran da aka kama a jikin riga, wai a lokacin ne zaka iya fitowa kai magana. Kana arewa, kana arewa, amma idan yau aka ce gangan siyasa ta zo, ba wanda ya kai ka iya waƙa, ka fi kowa murya mai zaki wurin waƙa. Amma yanzu gashi abin yana faruwa, wai kun kama bakin ku kun yi shiru. Wai sai yanzu. Wallahi wannan maganan ma da yayi, saboda ko maganganun da yake faɗa ma na jahilci ne da rashin hankali. To a misali idan ka ce an je ana bayyana abu a duniya, ina kake so mu je mu bayyana? Ku da kuke tare da manyan, in an gaya muku ba za ku ji ba, ba za ku saurare mu ba. Kullum burin ku ga ana kashe talakawa. Wallahi tallahi kana ɗaya daga cikin wa'inda duk abubuwan nan suke, saboda kaf 'yan arewan nan kai ne nan, kai ne wa'innan waƙoƙin da ka dinga yi su suka dinga tunzura mutane, aka dinga zuwa 'yan ƙauyakun nan suka dinga zaɓe, aka dinga zaɓen Tinubu, aka dinga zaɓen Tinubu. Ai akwai content ɗin da shehun TikTok yayi, the same abin da yake faruwa ne shine nan abin nan. Kuma insha Allahu kashinku ne ya bushe, ƙarya ta zo ƙarshe gaba ɗaya. Gwamma ma ɗan abin da ka san ka taran, ka je ka jalauta, ka nemi wani abu, ka je ka sa su a ciki ka fara yi. Wai ka je wai kana wai taron wai Davido. Wai a misali kai yanzu me abin da zaka iya bugawa da Davido a kai? To kawai so yake trending. To dan Allah mutane mu tura shi ya trending din ya tafi, mu bar shi shi da Davido din, mu bar shi shi da Davido din kawai su je su ci gaba da abin su. A to wallahi ni na ma gama, wallahi wannan din ma Davido da ma ya ma sa shi ma a story, saboda abin da ya sa wannan abin ma yayi ne dan Davido ɗin ya gani ya tanka. Kuma sai Allah ya karɓi addu'ar shi, Davido ɗin ya tanka har da Twitter, har Twitter Davido ya je kai shi fa. Ku duba wani in Allah ne ya kira ka, Allah ya ga dawan ya ɗaga ka ne, ba wanda ya isa ya dawo da kai ƙasa. Kai, Allah dai ya sa mu dace. Ya Allah ka gyara mana kuma wannan ƙasa tamu. Kuma ba za mu taɓa daina bidiyo muna magana ba, yanzu muka fara. Mu ma idan muna da halin da za mu shiga wani ƙasan, mu je wani wurin mu sanar musu da wannan abin da yake faruwa, insha Allah sai mun yi, insha Allah sai mun ga kai da ƙarshen wannan abin. Ana kashe mutane, ana kashe mutane, bayan ku kuka sa muka zaɓi mutanen nan, amma ai ku dinga fitowa kuna yin wasu maganganu kamar ba ku da ilimi, ba ku da tunani. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko da yake ma abinda Davido din ya gaya ma ya ishe ka, ya ishe ka.
Insecurity an koma maganar wani wai Salima, wai an ga matan Salima ta ɗauki wayar Salima, ta ga wai Salima na chatting da wata tsohuwar 'yan gantali TT College da waye akan maganar kaza, shi yake ta trending. Jiya dai nan nutsu na ce barin kalla abun, sai na ga an yi wani screenshot na waya, sai ga Salima tana text wa tsohuwar 'yan gantali. Ana ta yada abun akan cewa Salima yana alaka ta fasikanci da tsohuwar 'yar gantali TT College. Abin da ya kamata mutane war hakan ga kuna posting shine "Justice for Salima, justice for Salima, justice for Salima", saboda fyaɗe ake wa Salima. Wata tsohuwa 'yar shekara 50 zuwa 60 tana ma ɗan shekara 30. Salima bai wuce shekara 30 ba, amma wata tsohuwa 'yar shekara 60 tana mai fyaɗe. Maimakon ku tsaya ku fahimci abin ta fuskar basira, amma kai wa Salima fa yanzu buƙata yake kuma kai shi asibiti, amma je a fara duba lafiyar sama. Salima yana da cikakken lafiya, wannan bata faffasa shi ba. 'Yar shekara 30 tana ma ɗan shekara 70 fyaɗe. Maimakon ku tsaya ba ku bi masa hakkinsa, tunda Allah ya sa matar Salima ta yi posting abin nan, asiri ya tonu. Me ya kamata ku yi shine ya ku bibiya shin ma zaluncin da aka wa Salima. Salima ba fyaɗe ake masa, yaro ɗan ƙarami. Wai dama me kuke tunani? Ai barin gaya muku, a wannan duniya idan ba Allah ya kare ka ba, a ce kana ƙarami kamar Salima, shekarar ka bata wuce 30 ba, Allah ya ɗauki wa'annan biliyoyin kuɗaɗen ya baka.
Wallahi in ka ga baka nemi mata ba, to kar ka cika wa Allah baki. Allah nan shi ya kare ka, wanda ya baka kuɗin ya sa baka nema ba. Amma a cikin mutane 1000 da suke da ƙananan shekaru irin na Salima, su samu dama da irin kuɗin da Salima ya samu, to ai ni ban ma gane Salima mutumin kirki ba ne yanzu. Ai in dai abin ya tsaya a haka, in dai abin ya tsaya a haka, to ya kamata ku jinjina ma wannan yaron a irin shekarunsa da dama da ɗaukaka da Allah ya basa, ga ƙuruciya, ga rashin hankali, ga rashin ilimi, ga dabbanci, don babu wanda bai haɗa ba. Saboda duk mutumin da zanga ya ɗauko matarsa ta aure da ya je ya tsoroki iyayenta, aka ba da sadaki, aka ɗaura aure a masallaci, ya zo ya mai da ita a abun content ɗinsa, ita ce kullum yake nunawa don mutane su ganta, su yi sha'awar ta, su yi following ɗinsa. In kana neman baƙin ƙidahumin dabba ka samu wannan. In kana neman dabba ne, in aka ce ka nuna dabba, to kar ka nuna ɗan akuya, ka nuna sa. Duk mutumin da yake content da matarsa, a ce dan kayi aure har kalan kan gadon matarka kowa sai ya sani, sai an san wani irin labule ne a falanka, sai an san ma yaushe kuke cin abinci. An aka ce ka nuna dabba, to ka je ka nuna wannan. To ai tun da na gada masa Salima shi content din shi da matarsa, ya dawo daga kasuwa a wani mai bidiyo, na gane ai bai ma san abin da yake ba. Ni wallahi tallahi abin ma da ya tsaya a haka, na rantse da Allah da Annabi, ni na ma gane ma yana da imani. So ina kira ga iyayensa, ku kai shi asibiti ku duba, saboda wannan tsohuwa da ta dinga mai fyaɗe, wannan tsohuwa da ta wa Salima fyaɗe, ta ci mutuncin shi, ya kamata ku bi masa hakkinsa. Ba magana ba ne na kowai an kama shi an gane shi yana, a'a, ku bi masa hakkin saboda fyaɗe aka mai. Wata tsohuwa 'yar shekara 40, 50, 60, 70 ta zo ta danna ɗan shekara 30, wannan.